Ga kanin labaran duniyar. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce babu wani abu da ya tabbatar da zargin da ake yi wa hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka na ɗaukar nauyin ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram. Shugaban Tunusiya ya tsige firaministar ƙasar shekara guda bayan naɗa shi. Shugaban 'yan tawayen M23 ya ce babu abin da ya shafe su da kiraye-kirayen tsagaita wuta da Kinshasa da Kigali ke yi musu. Za ku ji cewa ministan tsaron Isra'ila ya ce dakarun sojin ƙasar shi za su ƙwace iko da wurare a Gaza. To yanzu kuma ga labaran bi da bi. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya ce zargin da ake yi wa hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka akan ɗaukar nauyin ta'addanci wani abu ne da ba a tabbatar ba. Tuggar, wanda ya ce jami'an tsaro sun samu nasarar rage ƙarfin ƙungiyar Boko Haram, ya bayyana haka ne a yayin amsa tambayoyi a taron manema labarai da ya gudana a jiya Alhamis da ministan ya yi a Abuja. Hukumar da ke kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta sanar da shirin fara biyan alawus na naira 77,000 daga watan Maris ɗinnan da muke ciki. Shugaban hukumar Brigadier Janar Olakunle Nafiu shine ya bada wannan tabbaci a lokacin da yake tattaunawa da masu yi wa ƙasa hidima a yankunan Wuse da Garki a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Wannan na zuwa watanni bayan da hukumar yi wa ƙasa hidima ta NYSC ta sanar da ƙarin alawus daga naira 33,000 zuwa 77,000 sakamakon ƙarin mafi ƙarancin albashi da aka yi a Najeriya. Shekaru 2 bayan gano gawar wani ɗan jarida Martinez Zogo a Kamaru da ke gabatar da shirye-shirye na rediyo a watan Janairun 2023, shari'ar da ake yi kan yadda aka kashe shi ta game da cikas. Ana dai zargin mutum 17 da aikata laifin, amma an dakatar da shari'ar har sai wata kotu ta ɗaukaka ƙara ta yi hukunci, abinda ya sa aka sake ɗaga shari'ar a jiya Alhamis. Bangarorin biyu a cikin ƙarar su ne suka shigar da buƙata a gaban kotu ta ɗaukaka ƙara kan a sauya wasu alƙalai biyu. Lauyan hukumar bayanan sirri a ƙasar Claude Asira da lauyan iyalan ɗan jaridar Martinez Zogo su ne suka zargi alƙalan da rashin adalci. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Tunisia Kais Sa'id ya tsige firaministar ƙasar Kamal Madori ƙasa da shekara guda bayan naɗa shi a matsayin. Kais ya ɗauki matakin yayin da Tunisia ke ci gaba da fuskantar matsalar tattalin arziki da kwararar 'yan gudun hijira daga ƙasashe da ke kudu da hamadar Saharar Afirka. Tuni shugaban ya maye gurbin Madori da Sara Za'afarani, wadda injiniya ce da ta kasance ministar gidaje da kayayyaki tun 2021 a ƙasar. Sara ita ce firaministar Tunisia ta uku cikin ƙasa da shekara 2 da suka gabata. Shugaban 'yan tawayen M23 ya ce babu abin da ya shafe su da kiraye-kirayen tsagaita wuta da Kinshasa da Kigali ke yi musu a daidai lokacin da mayaƙan ke ƙara kutsawa wani muhimmin yanki na Walikale a Congo. Walikale shine wuri mafi nisa daga kudanci da mayaƙan M23 suka isa, yayin da tuni suka ƙwace manyan birane biyu a gabashin Congo. Mai magana da yawun soji da kuma jama'ar yankin sun ce garin na da akalla mutane 15,000. Tsohon shugaban bankin Suse Tidjane Thiam ya rasa izinin zama ɗan ƙasar Faransa, a cewar wasu rahotanni da France Gazette ta rawaito. Rasa izinin zama ɗan ƙasar dai shine zai share wa Thiam hanyar zama shugaban ƙasa mafi arzikin koko a duniya, wato Ivory Coast. Ana tsammanin ya zama kan gaba cikin waɗanda suke son lashe zaɓen Oktoba a ƙasar. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Manyan jami'an soji na wasu ƙasashen nahiyar Turai 30 da wasu ƙasashe na ganawa a hedkwatar sojin Birtaniya domin tsara yadda za a samar da dakarun tabbatar da zaman lafiya a Ukraine, kwanaki bayan Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bayyana shirin su na ɗaukar mataki kan halin da ake ciki a ƙasar. Akwai dai babbar alamar tambaya kan wannan yunkuri daidai lokacin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanya sharɗin cewa sai an kawo ƙarshen duk wani taimakon soji da ƙasashen yamma ke bayarwa a Ukraine kafin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta.
Ministan tsaron Isra'ila da ake kira Israel Katz ya ce dakarun ƙasar shi za su sake ƙwace wurare a Gaza, tare da gargaɗi ga Hamas kan cewa su saki Yahudawan da suke hannunsu. Kamfanin dillancin labarai na AFP shine ya rawaito ministan na Isra'ila ya yi barazanar ƙwace iko na dindindin da sassan Gaza. To madalla, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sai kuma labaran tattalin arziki da kasuwanci, inda tuni Michael Kuduson ya iso. Michael, barka da shigowa.
To barka da warhaka na Madobi. Wato zan fara ne da Najeriya, inda hukumar tattarawa da rarraba kuɗaɗen shiga ta jaddada gunananta na yin nazari da ba da shawara a game da irin albashin da ya dace ta biya masu riƙe da makaman ainihin siyasa da alkalai, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. To watan ya nuna cewar ana nema a ƙarawa matan a duba yiwuwar ƙara musu.
Watan kasan abubuwa sun yawa, matsin tattalin arziki su ma wataƙila ya shafe su.
Wataƙila ya shafe su kenan. To kasan wannan zai janyo cece ku ce, duba da irin halin da ake ciki, ana ta kwan gaba kwan baya game da mafi ƙarancin albashi.
Kuma ana ganin su manya-manyan ya kamata su dan daga kafa.
Su dan daga ƙafa a kalli yara na ƙasa ƙasa. Wato shugaban hukumar Dr. Muhammad Shehu ne ya bayyana haka a jiya Alhamis Abuja, yayin da shugaban kotu ta musamman kan rikicin da ya shafi hannun jari a Matsa Isaac ya ziyarce shi. To Shehu ya ba shi tabbacin cewa hukumarsa za ta duba hadda na hukumarsa, watan na wannan kotun ko na ɓangaren shari'a, a ga yadda za a yi, idan kamata ya a ƙara musu sai a ƙara musu, idan kuma ragewa za a yi to sai a rage.
Da wuya dai a rage ɗin tunda ana fama da matsin tattalin arziki.
To farashin gangan mai da ya ɗan faɗi a kasuwannin duniya wannan Juma'a. To amma kuma ana cin riba a mako na biyu kenan a jere, a yayin da Amurka ta ƙara takunkumai akan Iran da kuma shirin ƙungiyar OPEC na rage yawan man da 'ya'yanta ke hakowa ya sanya fargaba a kasuwa. Dan gefe ɗaya ga takunkuman Iran, ana ganin zai ƙara ainihin matsin da zai ma sa a samu matsalar ko kuma ƙarancin wannan shi makamashin a duniya, sai kuma ga kuma fargaba yadda OPEC ta zauna, watan ƙungiyar ƙasashen da ke da arzikin man fetur, tana neman ta zauna ta duba ma yawan man da take haƙowa, ko abu ne da za a ce ta rage ko kuma ta ƙara.
Suna ɗaukar irin wannan mataki lokaci zuwa
lokaci saboda ainihin abin ya yi daraja kenan. To farashin ɗanyen gangan ɗanyen mai dai a nau'in Brent ya ragu da senti 23 da misalin ƙarfe 1 agogon GMT a yau ɗin nan, sai kuma ɗanyen man Texas na Amurka ya faɗi da senti 13. To amma duk da haka an ce mako na biyu kenan yanzu a jere suka shafe suna cin riba. Wato a jiya Alhamis Baitul Malin Amurka ya sanar da jerin sabbin takunkumai da suka shafi Iran, kuma a karon farko ya kakaba matatar mai mai zaman kanta ta China da sauran kamfanoni takunkumai, da ma jiragen ruwa da ke dakon ɗanyen man Iran duk an kakaba musu takunkumai.
Lalle sun sha takunkumi fa.
To na kamfanin samar da tufafi na China, watan Sunrise Group kenan, ya sanar da zai zuba jari ko jarin dirham biliyan 2 da miliyan 300 don gina masaku biyu a ƙasar Morocco, kamar yadda gwamnatin Morocco ta bayyana a jiya Alhamis bayan rattaba hannu a yarjejeniyar. To masakun da za a gina su ne a garuruwan Fes da Shikiret kusa da birnin Rabat.
To muna godiya Michael Kuduson.
To ina godiya, na gode.
RFI.
Yunkurin gwamnatin jihar Jigawa da ke Najeriya na ciyar da jama'a abinci a lokacin azumin Ramadana da ke gudana na ci gaba da fuskantar matsaloli a wasu yankuna, sakamakon almundahana daga wurin 'yan kwangila da aka ɗora wa alhakin samar da abincin. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da rahoto a kai.
Nan guda ce cikin cibiyoyin da na ziyarta waɗanda ake gudanar da shirin ciyarwar Ramadan a jihar Jigawa. Bayanan da na tattaro sun nuna cewa shirin ya gamu da tasgaro a farko-farko, har ma aka riƙa samun koken al'umma. Yanzu haka wasu da na iske a cibiyoyin da na ziyarta Sun ce a baya-bayan nan abin sai son barka.
Ɗanɗano alhamdu mu ɗan ƙorafin mu guda ɗaya ne kawai, mai ne da baya isar mu na ƙosai kawai. Ɗan ƙorafin mu a ɗan ƙara da muke da a ɗan ƙara mana in akwai dama.
Ga dai yanda mutane suke zuwa ko saboda Allah, to ka gani dai nan gaba ma wasu mutane za su zo su mata da maza a ana zuwa da.
Dama dai a baya-bayan nan gwamnan jihar Umar A. Namadi yayin wata ziyara da ya kai cibiyoyin ya bayyana damuwarsa kan abin da ya gani a mafi yawan wuraren da ya je. Har ma nan take ya sallami jami'an da ha'incinsu ya bayyana ƙarara.
Ai nan ba zai kai 300 ba. Yanzu na ƙirga wannan bai kai 300 ba. Shi ma kosan gashi nan, wannan ma ba zai nawa ne? Ba biyar. Ba ya kana kuma gashi a dare yayi har an sha ruwa. Kuma gashi ba a zuba wannan ba har yanzu. Kuma kuɗin da muka bayar ya kai ayi wannan abun kuma ka samu wani abu a ciki. Wannan ba shine abin da ba da kai aka yi tunanin ba. Yanzu wannan ɗan abin nan. To a cire shi. Dan ba aikin sa. Because su ne za su iya mana confirming an yi guda 300. Su za su gaya mana cewar guda 300 aka yi. Su za su iya so amma ba sa nan to ne za. Amma ni I need to know where ina supervisors inda muka sa. Can ma ban gansu ba, anan ma ban gansu ba.
Su ma dai jami'an da aka samu da laifin cin amanar mutanen sun ce iya ranar ce aka samu akasi, ga abin da guda cikinsu ke shaida mun.
Duk abin zan bayar na bayar ni wallahi. Komai na bayar wallahi. Za a gyara insha Allah. Ba wani abu za a wannan ba wani abu za a gyara. Insha Allah. Sun zauna ba zan duba tafiya ko ina insha Allah.
Wasu daga cikin 'yan kwangilar da ba a samu da laifi ba waɗanda na tarar a cibiyoyin da na ziyarta sun ce suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin sun sauke nauyin da aka ɗora musu.
Eh, wannan ko yanzu in ka ga dama za ka iya samun ko idan mun gama za a kai ka inda ake rarrabarwa a tafi da kai idan ka nuna ma ka gani. Eh, ba.
To amma akwai zarge-zarge da yawa da ke nuna cewa yadda kuka ga dama haka kuke gudanar da waɗannan abubuwa. Me za ka ce game da wannan?
Wannan al'amarin an faɗa maka ma mu ba mu yadda ba. Kiya da ɗanɗanansa da kuma harkar gudanarwa da ake yi da shi da aka yi na baya ma dai ba irin na wannan januwar ta bana ba. Ana yi amma ba a yi shi mai ɗanɗano da inganci da kuma kyautata ma'aikatansa irin wannan ba.
Kamar yadda ake da buƙatar sa abinci sai godiya.
An ce sai an sha ruwa kuke kammala waɗannan girke-girke.
Kan lokaci da yanzu ma zuwa na in ɗiba in kai inda ya kamata a nan zuwa masallaci. Akwai shinkafa, akwai ƙosai, akwai kunu.
Zuwa yanzu dai duk waɗanda aka samu da yin zambo cikin aminci a wannan shiri sun ci taliyar ƙarshe. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Jigawa, RFI Hausa.
Yanzu kuma sai shirin rayuwata.
Yau dai shirin ya yi duba ne akan yadda mata mazauna garin Gishiri da ke tsakiyar babban birnin tarayyar Najeriya Abuja suka koka kan matakin da ministan Abuja Nyesom Wike ya ɗauka na rusa musu gidaje da sunan samar da wuri ga aikin faɗaɗa wani babban titi da yake yi ba tare da amincewarsu ba. Rusau ɗin wanda aka yi a makon da ya gabata, ɗaruruwan gidaje mazauna garin ne aka rusa a daidai lokacin da ake ci gaba da tattauna kuɗin diyya da za a biya su tare da samar musu da inda za su koma kamar yadda yake a dokance. Shirin rayuwata na yau zai yi duba ne akan halin da wannan lamari ya jefa mazauna wannan gari waɗanda galibinsu 'yan ƙabilar Gwarawa ne da suka shafe shekara da shekaru a wannan gari tun kaka da kakanni. Bakinmu sun hada da Princess Juliet Jona, ɗaya daga cikin matan da rusau ɗin ya shafa, sai kuma Komar Hinusa Ahmad Yusuf, ɗan gwagwarmaya daga ƙungiyar Abuja Grassroots Ambassadors. Amma kafin nan ga rahoton wakilinmu na Abuja Ismail Karatu Abdullahi.
Rayuwata.
Kimanin gidaje 700 ne aka yi kiyasin rusau ɗin ya shafa a garin na Gishiri da ke tsakiyar Abuja. Waɗanda abin ya shafa dai sun bayyana cewa rusau ɗin ya zo musu ne a bazata. Roda Musa cewa ta yi.
Gaskiya yadda wani abu ya faru da mu a Gishiri, ba mu tsammani abu zai zama haka ba. Ba su ba mu notice ga ranar da za su shiga Gishiri ba, sun zo sun shiga Gishiri ba sanin mu ba. Duk gidajenmu yanzu na ka gamu a waje muke duka. So abun da ya kamata sayi mana da farko ba su yi ba.
Galibin waɗanda lamarin ya shafa sun koka kan yadda aka yi musu wannan aika-aika ba tare da samar musu da inda za su koma ba. John Jimmy, ɗaya daga cikin shugabannin matasa na garin na Gishiri, shi ma ya bayyana cewa
An zo an fara demolish community dinmu ba notice, ba ce mana ga ranar da minista zai zo ya ba da wannan order ba. To yanzu nan hakan kusan mako ɗaya da wasu kwanaki kenan da ayi wannan demolition, ba ba mu inda za mu kwana ba, kayakinmu duka iyayenmu sun rasa dukiya da yawa.
Wani dambarwar da ta taso ita ce yadda baki mazauna garin ke zargin mahukuntan Abuja Na son nuna musu wariya wurin biyan diyya ga waɗanda rusau ɗin ya shafa. Queen Anthony ta ce,
Ina da daki, ina da makaranta na, ina da shago. Sun zo sun mark gida namu, sun ba mu number. Mun gani list din da suna namu, amma sun zo capturing komi da komi, ba mu sai abin da yana faru ba.
To sai dai a nashi martani ga shugabannin garin na Gishiri kan wannan lamari, ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa
We have no intention to suffer anybody.
Ba mu da niyyar wahalar da kowa, gwamnati a daman ta mutane ce, don haka za mu biya duk wanda aikinmu ya shafi haƙƙinsa ba tare da la'akari da shi ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba.
On who has property there.
Yanzu dai waɗanda wannan lamari ya shafa na zaman jiran inda gwamnati za ta mayar da su tare da kuɗin diyya da za ta biya su kan gidajensu da aka rusa.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Yanzu kuma sai tattaunawa wakilin namu da Princess Juliet Jona, ɗaya daga cikin matan da rusau ɗin ya shafa.
Abun da ya sa kaga mu taru a nan saboda demolition da aka yi wanda ba riga compensate namu kai ba mu fili ba. Shine minista ya zo, mu zo mu nuna mishi inda mu muka ce muna so, da inda suka zo daga baya suna nuna mana muka ce ba ma so. Muka yi mitin da shi shekaran jiya, muka gaya mishi wai inda muka nuna fa ba inda ake nuna mana kenan ba. So abun da ya kawo shi yau kenan da kaga mun taru nan da mata muna nuna bacin rai.
An rusa muku gidaje, shin an gaya muku dalilin da yasa aka rusa muku gidajen ku, sannan an sanar da ku kafin a zo a rusa gidajen?
Eh, sanar da mu wai a za a zo a rushe gidaje dai ba ba mu rana ba. Sai dai ranar Tuesday da ya wuce shi ne muka gani shi da kansa ya zo ya supervise. Daga farko dai sun ce da mu aka ba mu leta wai hanya zai wuce a nan. Mu ce to abu mai kyau ne hanya zai wuce, mu namu dai a ba a yi mana abun da ya dace, shi kenan abu da muka ce muna so, amma adalci din ne ba a yi ba.
To yanzu me ya ce muku da shigowansa? Ya nuna muku cewa zai baku inda kuke buƙata ko kuma me?
Ya ce a ba mu inda muka ce muna buƙata.
Wani girma asara kuka yi, sannan an biya ku na yanayin asarar da kuka yi?
A'a, ba riga an biya mu ba.
Kaman ke, wani irin asara kika yi sakamakon rushe gidajen ku da aka yi?
To ni shi a abun da na rasa da yawa, don ba mu da abinci, ba mu da wajen kwana ba. Rushe-rushe na ya sa mu iyayenmu suka kamu da cututtuka da yawa wanda wasu ma asibiti suna nan har wa yau. Ga su yan mu gashi kuma har wa yau ba gwamnatin da ya zo ya ce ga wannan ba mu gan kowa.
Yanzu ke an baki, an ɗauki sunanki daga cikin waɗanda za a biya abin da kika rasa?
Sunayen mu duka suna wuri din da kuɗin da za a ba mu. Abun da ya kamata ce wai sun yi shine ya kamata ce sun ba mu filin, sun ba mu kuɗi kuma mu je mu yi gini, su ba mu wasu watanni, amma ba a yi haka ba. Ba kuɗi, ba fili ba, ba komai ba.
Da haka za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Kwamarat Yunusa Ahmad Yusuf, ɗan gwagwarmaya daga ƙungiyar Abuja Grassroots Ambassadors.
Da farko dai abin da ba mu fi jin daɗi ba da ya fi ɓata mana rai shine a zo a rusa gidan mutum ba tare da an ba su sallama ba, ko kuwa a gaya mai gwamnati tana da wani manufa akan wannan filin. Bai kamata a zo a cikin gaggawa a ci ma mutum mutunci ba.
Mutane da dama sun nuna bacin ransu dangane da irin waɗannan matakin, da yawansu suna zaune yanzu babu inda za su zauna. Shin me kuke yi a kan wannan matsala a yanzu haka?
Matakan da muka ɗauka da kuma taimakon 'yan midiya, ina ganin minista ya taso ya gaya mana yanzu dama yana nan a shirye zai biya su. Kuma minista ya je wannan gishirin nan wurin da aka ce za a maida su, wani irin yanayin guri ne, saboda kwanaki community sun kawo kuka da cewa ana son ne a kai su wurin da yake yana nan kamar fadama. Minista ya ce bari ya je ya gani, kuma jiya ya ba da umarni wai a biya su diyansu a cikin mako ɗaya da kuma a ba su takardu na sababbin filaye. Dama compensation ɗin kamar miliyan 655 ne, yanzu an kai shi biliyan 1 da miliyan 300. Amma still dai waɗanda wannan abun ya shafe su suna kallon ci su da so samu ne ya zama da cewa da an gina masu gidajensu kamin nan a zo a ce su tashi. Suna kallo ne da cewa an yi masu koron wulakanci.
Wani kira za ku yi ga mahukunta, wato gwamnati kenan, dangane da abubuwan da take yi?
To muna son gwamnati ta yi la'akari da ire-iren waɗannan abubuwan, saboda ire-iren waɗannan abubuwan su ne suke haifar da abubuwa da dama wanda yakan sa ka gan waɗansu yankuwanninmu wanda ba su iya jimrewa ko wanda ba su da inda za su tafi ko wani abun da za su yi, su je suna shiga waɗansu halaye wanda ba za ta taimake mu duka a matsayinmu na al'umma ba.
Tambaya gare ku masu saurare.
Ya kuka kalli halin da matan suka shiga? Kira ga mahukunta fa?
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar alama.